Matasa ne suka fi fuskantar barazanar tayar da tarzoma da tsatsauran ra'ayi, a cewar kodinetan ƙungiyar cigaban matasa ta Arewa maso Gabas kuma shugaban haɗin gwiwar yaƙi da tayar da tarzoma da tsatsauran ra'ayi a jihar Kebbi, Fahad Labbo Isa, a wani taron da ƙungiyar ta gudanar a ɗakin taron hukumar da ke kula da tsarin bayar da gudunmawar kiwon lafiya ta jihar Kebbi, wato KECHEMA. Fahad Labbo ya bayyana mana cewa sun gayyato ƙungiyoyin fararen hula da na jami'an tsaro domin ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa. Ga dai abin da yake cewa.
Wanga mun kira shi community dialogue, wanda muka kira musamman ƙungiyoyin farar hula da jami'an tsaro domin mu tattauna matsalolin tsatsauran ra'ayi da cike cikin al'umma da kuma unhwani da tada husuma ko tarzoma wurin cimma wannan manufa ta tsatsauran ra'ayi, inda discussion ɗinmu, ko in ce tattaunawar mu, ta tafi kan mu huskanci matsalolin ainihin abun daga inda yake tasowa, tun daga cikin gidaje har zuwa wuraren bauta, har zuwa wurin kasuwanci, har kuma zuwa inda al'umma ke gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Mun tattauna matsalolin, mun hitar da waɗanda ke da alhakin lura da su da kuma ɗaukan matakai kansu. Mun tattauna game da hanyoyin da za mu bi domin samun tallafi daga gwamnati ko kuma daga wasu donor organizations na nan ƙasa da na wajen ƙasa kan su kawo muna tallafin da muke buƙata, ko kuma a'a, in ba mu samu tallafi daga waɗannan ba, akwai yadda za mu yi da abubuwan da muke daga hannu yanzu mu ga cewa mun fara aiwatar da ko kuma mun fara bin wasu hanyoyi waɗanda za su rage wa mutane waɗannan tunani. Suna daga cikin abubuwan da muka tattauna har muka hitar da matasa kan cewa su ne mutane masu fuskantar barazana tattare da irin waɗannan abubuwan, da dalilin da yasa suka zamo, da kuma yadda za a shawo kan matsalolin tattare da su.
Tallafin gwamnati kaɗai ba zai wadatar ba har sai in iyaye sun ba da haɗin kai da kulawa ga tarbiyyar 'ya'yansu, a cewar Maryam Suleiman Ambursa, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar.
Mun wanzu da ilimi akan matsaloli da ke cikin jihar Kebbi da kuma ta hanyoyin da za a yi a gyara su, shine ilimin ƙananan yara. Kaga kamar ilimi na basic education da kuma higher education, za a ci ilimi dai baki ɗaya, tunda dai da ilimi babu babba bai da yaro. So kaga shi ma in muka samu wannan, gwamnati ta bamu haɗin kai, kuma ko da gwamnati ta bada haɗin kai, sai da haɗin kan iyaye, don sabida shi yaro idan uwayen shi basu shirya shi suka tura shi makaranta ba, kuma in ya dawo basu ce mai mi ya karanto makaranta, mi malami ne ya koya mai, kaga kaman ya zama aikin banza ko da gwamnati ta ba da tallafi da haɗin kai.
Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara zuba jari a ilimi, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma shirye-shiryen wayar da kai domin rage tsatsauran ra'ayi da rikice-rikice a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Mustapha Muhammad Dangoma, labarun
DMN Hausa.